Manzan Allah cikin dalilin da yasa ya samu nasara a da'awarsa ba iya jan aya da hadisi ba kaɗai, mu'amala. Mu'amala da haka muke kira ga masu da'awa da masu karantarwa. Na rantse muku da Allah, musamman irin wannan lokacin, a irin wannan lokacin da'awa fa ba za ta yi ba muna barin mutanenmu suna mutuwa da yunwa. Gaskiya ba yanda za a zo a ta jan ayoyi da hadisai a ta kai mutane lahira, amma babin taimako kuma ba a tunawa da su. Gaskiya ne, a gaya wa masu su taimaka musu. Mutane suna cikin matsi, suna cikin bala'i, suna cikin talauci. Da haka cikin hanyoyin da'awa akwai bayarwa. Akwai wanda ko aya ko hadisi shi bai buƙata, kar ka bashi aya, kar ka bashi hadisi, taimaka masa. Billahi azimu da kansa zai zo ya ce ba ni kalma kawai. Abinda yau musulmi suka watsar da shi da ƙungiyoyin addini da centers na musulunci kenan. Karatu, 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 ai ta karatu, Allah sa albarka, amma ina babin taimako? Ina marayun da suke cikin ku? Akwai abin kunya da ya wuce dan uwanmu muna tare da shi, muna sallah kullum da shi muke a sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, ya faɗi ya mutu da mata uku da yaya 20, yaya 30. Masallacin da yake sallah ba zai iya ɗaukar nauyin yaronsa ɗaya a sa masa shi a sakandare ba. Mai amfanin tarayyar da yake da mu? Ya kamata mu gyara. Yau ga ka ana tare da kai, ana gaisawa da kai, ana kaza, ana kaza. Kar ka bari mutuwa ta same ka. In mutuwa ta same ka, ka mutu, gidanka ma ya mutu, ba wanda zai tambayi gidanka. Kai, bari in gaya maka, ko kai ne liman. Wallahi aka makalla halin mu ne. Aina ukhuwa? Ina yan uwantakan? Yau ba za mu yi wa yan uwanmu ba, ba za mu taimaka wa junanmu ba. Malam, yau makoci in ya faɗi ya mutu, da shi kuke sallah, da shi kuke mu'amala, da shi kuke kaza. Wai yau kai mutum ne a cikin yan uwanka kana raye? Malam, yan uwanka su zo su tozarta su wulaƙanta, ko ƴaƴanka su tozarta su wulaƙanta, laifin su ubansu ya mutu. Abin da yake faruwa barkace kenan da yawa a cikin masallatai. Ba su da sijilli, ba su da wani ofis, ba su da wani littafi. Alal akalli ku ce bari mu buɗe ofishin taimakon marayun 'ya'yan masallatanmu. Ba mu da wannan tsarin. A ina ake samu? A coci. Sai coci. Shame on us, wallahi. Yanzu kwanan nan wani jami'in tsaro ya kira ni, ku yi haƙuri da wannan kalmar tawa, ya kira ni Abuja, ya ce malam ka faɗa. Ya ce wallahi tallahi malam, talaucin da mutanenmu suke fama da shi a ƙasar nan ya isa. Ya ce ka san yanzu mutanenmu ne suke hijira daga arewa su tafi Abuja nan, su ce suna shimfiɗe a bakin titi suna karɓan bara. A coci an je ana ba da taimako. Ya ce galibin wanda suka mutu musulmi ne wallahi. Ya ce wallahi ba kiristoci ba ne wai suka je cocin nan suna karɓan taimakon nan, wallahi kawai faɗa suke suna cewa yan uwansu, yan uwansu, amma wallahi galiban mutanenmu ne. Ya ce ni jami'in tsaro ne, a gabana da gawawwaki duk muna gani, duk masu sallah ne yawancinsu. Abin taimako, ina yan uwansu, ina gidajensu, ina garurrukansu? Na yadda mutanenmu suna ɗabi'ar roƙo, suna ɗabi'ar bara, suna ɗabi'ar kaza. Malam, ka san yanzu me yake faruwa? Bincike ya tabbatar, analysis ya tabbatar, yanzu an samu high rate na ridda na musulmi, high rate of ridda. Me nake nufi? Bincike ya sa yanzu ana yawan barin musulunci. Lambobin da ake barin musulunci na shekarun baya na yanzu sun fi su, sun ninka su. Ka san me yake faruwa? Sakacinmu da rashin jin yan uwanmu da taimako. Yanzu yanzu mutum za a iya tallata masa kafirci sai ya karɓa. Ni shaida ne, kwanan nan, kwanan nan ba a daɗe ba, wani yaro ya kira ni ya ce malam, abun mamaki, a gari kaza muna zaune, ya ce sai ga takardu da lambobin waya.
An ce ka sa lamba ka ta Opay ko lamba ka ta Moniepoint ko lamba ka ta kaza daga coci kaza. Ana gayyatar mu taro ranar Lahadi ƙarfe 11, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 2, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 4. Ku je coci kaza, wuri kaza, akwai taro da za a yi, akwai gift da za a bayar. Ni na ga takardar, kuma na san yaron da aka kawo musu gayyatar. Na ce, "Daga ina?" Ya ce, "Wallahi malam, ƙungiyoyi ne masu taimako na Kiristoci da coci-coci ke shiga cikin samarin Musulmi." Ya ce, "Malam, a dandalinmu, a majalisarmu na matasa, galibinmu ba mu da aikin yi." Ya ce, "Kuma ina gaya maka malam, fiye da rabi sun rantse sun ce wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je." Wani ana mai magana ce, "Gaza bara da Allah zauna, taimako ba zan je karɓa ba, Allah ya hada in karɓi taimako ne." Wallahi wani tanan zai tafi. Ya ce, "Malam, ba nasihan da ba, duk ayar da zan iya tunowa kuna gaya mana akan riko da musulunci na faɗa." Ya ce, "Wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je." To bari in gaya maka, wasu tarurrukan da suke gayyata suke ba wai su kaɗai ba ne, da ƴan uwanka Musulmi masu sallah a sahu, kuna gamawa zai tsallaka ya tafi. Ina so maimaita muku, riddan da Musulmi suke yanzu ya yawaita. Haka za mu zuba ido? An je asibiti, wannan shekarar ta 3 tana kwance, ba iyayenta sun gudu, yan uwanta talakawa ne, ba sa iya ɗaukan maganinta, ta ƙi ta warke, ciwo ya mata illa, gadon asibiti ba ta iya biya, magani ba ta iya. To ga wasu 'yan coci sun zo wa'azi ranar Lahadi. Me damuwarki? Kaza ne. Sun take responsibility kuɗin gadonta da kuɗin maganinta. Yara nawa aka kawo mana kesin ridda? Nawa? Akwai yaron da ya zo zuwa ya ma ritsa ne, ni ya zo ya ritsa. Musulmi ɗan Musulmi, ya je hutu ya dawo, ya ce bari ya zo ya same ni. Na ce, "Kai yanzu ka kimtsa za mu yi magana da kai?" Ya ce, "Ƙwarai." Na yi mamakin yaron nan wallahi. Ya rinka jamun Bible kuma da Hausa. Allah ya madaukakin sarki ya faɗa. Na ce, "Eh, ka je ka karɓo taimako, ai yanzu zaka ja mun Allah madaukakin sarki ya ce." In ya ce Allah madaukakin sarki, sai ya ce littafi mai sarki. Allah madaukakin sarki, littafi mai sarki, a Luka, a kaza, a kaza. Wannan ni da shi muka yi. Ɗan cikin gari Musulmi, ɗan cikin Kano. Ya ridda ya zama fasto. Ni ma an kamun talla. Na buga, na buga, na buga. Yaron nan yana tsaye. Na ce, "Kai, me ya baka sha'awa ka shiga wannan addini?" Ya ce, "Malam, taimako shine kawai karatu." Ya ce, "Nan nake zaune, ina cikin matsi, ina cikin buƙata. Kudu na je, ina zuwa ko shekara ban yi ba na zama fasto." Na ce, "Wannan addini baka shekara ba ka zama fasto, shi ne zai zama addinin ƙwarai." Ya ce, "Malam, sun gina min gida, sun buɗe min shago, sun bani gona ta noma." Kun ji wani incidents ɗin ko? Ku rubuta ku ajiye. Ana cin mu da yaƙi ta hanyar ɗiban 'ya'yanmu ana ba su taimako. Ina gwamnatinmu, ina attajiranmu, ina 'yan siyasar mu? Me za ku ce wa Allah? An ɗauki al'umma Annabi an rikantar da su. Akwai mamaki dan an zo ana ba da taimako a coci, mutanen mu sun bi layi. Malam, gidan giya ba za ka je ka tarar da yaran mu almajirai. Ka ji almajiri na oga sha lafiya a tashi lafiya. Wallahi tallahi wannan. In kana so wata rana dan gaskata wannan wa'azin da na yi, buga motar ka je can unguwar da ake shan giya. Ba za ka taɓa ganin ɗan wani kafiri ko wani kirista yana bara ba, ba za ka taɓa gani ba. Duk inda ka ga mabaraci, mu ne. In Allah ya sa da ban ce ba sa bara ba gaba ɗaya, amma duk wanda za gan shi da kwano ko a danja ko a titi ko a kaza, masu baran ma kala kala muke da su. Na yadda akwai mutuwar zuciyarmu, akwai rashin hali mai kyau, amma kuma akwai rashin tsari, saboda ba mu da tsarin taimako. Mace ce mijinta ya mutu, ya bar mata 'ya'ya biyar, 'Ya'ya shida, 'ya'ya bakwai. Masallacin unguwarsu ko kwamitin unguwarsu ba wanda ya isa ya turo mata kwanon shinkafa ɗaya. Ku yi haƙuri da waɗannan bayanai, ina magana ne akan taimakon junanmu, kuma sinadari ne na inganta rayuwa. Mace ce mijinta ya mutu ya bar mata yara 'yan mata, duk sun zama budare, duk kowa ƙirjinta ya cika, aure take buƙata. Ina ubanku? Yana kabari. Ga lokacin aure ya yi, ana neman abin da ma za a ci tukunna. Ka san me take wa yaran nan? In garin Allah ya waye sai ta tura su, ke tafi wankin kuɗi, ke tafi shara, ke tafi gidan wani. Haka ta raba su a unguwan nan suna bi. Yarinya ta je gidan wani ana tara mata wandunan samari matasa, ita take musu wanki da guga. Yarinya budurwa, me bai zai faru ba? Da 'yan aiki a ƙauye ake ɗaukowa, yanzu a cikin birnin ake samun 'yan aiki. Lafiyayyar budurwa gangariya za ka samu a cikin unguwarku 'yar aiki. Me laifinta? Ubanta ya mutu. Wallahi duk yarinyar da ubanta ya mutu to ta shiga maraici. Halin da muke ciki kenan. In an zo maganar sata, duk yaranmu ne. Duk in ka je gidajen kurkuku, yawanci yaran musulmi ne za ka gansu. Gobe ma ka je,